So masu kallon mu da sauraron mu, yanzu haka muna tare da shugaban ƙungiyar kasuwa, ko ce shugaban kasuwar 'yan canji na jihar Kano, Alhaji Sadiq Muhammad Alula. Kuma Lai Sadiq, ko ce Comrade, gogagge ne wanda yake dama an daɗe ana bugawa a wannan kasuwa har Allah ya kawo shi ga wannan matsayi. Comrade, mun san cewa an sha fama, kuma yanzu ka zama jagora, kai ke jan ragamar wannan ƙungiya. Ya kuka samu wannan kasuwa ta yin canji a Kano?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Alhaji Sadiq Muhammad Alula, shugaban kasuwar 'yan canji ta jihar Kano. Ina muku barka da zuwa. Wato yadda muka samu harkar 'yan canji, ma'ana 'yan kasuwa a jihar Kano na ɓangaren 'yan canji, abubuwan sai a hankali. Mun samu wasu abubuwa kara zube ake tafiyar da abubuwa ba tare da kula da bakin haure ba, ba tare da kula da wasu mutane ba wanda suke kwararowa. Ga matsaloli barkatai, matsaloli da jami'an tsaro, matsaloli da na 'yan damfara, matsaloli dai da yawa mun fuskanta. To cikin ikon Allah, a zuwan mu sai muka ce to bari mu yi wani abu mu tabbatar mu tantance suwaye ma 'yan canji. Da cikin ikon Allah mun fara wannan aikin, wanda a halin da ake ciki yanzu mun samu wajen kaso 70 cikin 100 na datar mutanenmu, wanda muna kan aikin har yanzu ba mu gama ba, wanda insha Allah idan muka gama za mu tsabtace harkar mai zama da cewa duk wani ɗan canji muna da datar shi wanda yake a jihar Kano. Za mu iya ce maka wani idan ka kawo mana ko sunansa, ko kuma mu ce maka a membobin mu guda kaza ne, ko kuma ka kawo mana mu ce a eh, wani memban mu ne ko ba memban mu ba ne ba, insha Allah.
To amma sau da yawa wani sa'in za ka ga ana korafin cewa ko kuma ku kuna iya fuskantar barazana, tunda ƙasa ta shiga wani yanayi, mutane ana samun masu buga kuɗi kowanne iri a kawo kasuwa. Kun taɓa cin karo da wannan matsala? Kuma in kun samu kun ci karo da ita, wannan hoɓɓasa aka yi domin a ga an tsare al'umma daga faɗa wannan tarko?
To ka san sha'anin abubuwa, abu kana naka ne, su ma kuma waɗanda suke wannan harkokin marasa kyau su ma suna ƙoƙarin nasu. In ka daƙile nan, su ma suna ƙoƙarin su ga cewa sun buɗe wata hanya. Amma dai cikin ikon Allah muna yin ƙoƙari bakin iyawarmu mu ga cewa mun daƙile wannan matsaloli. Duba da mun samu matsaloli da yawa wanda mutum zai zo kasuwa da kuɗin shi a wayar shi, ya buɗe ya tura maka ya sai kaya, sai ka bashi ya tafi, bayan wani ƙanƙanin lokaci sai kuma ka ji an zo ana cewa ai wannan kuɗin ana neman ka a hukumomin da suka shafi harkar kuɗi irin su EFCC, ICPC da sauransu, cewa ai wannan kuɗi ko mara kyau ne, ma'ana black money ne, ko nan aka yi ko wata ba.
Wato almundahana.
Wato almundahana. Cikin ikon Allah sai muka ce to ya kamata idan mun yi censorship a kasuwar mu, to kuma sai kowa ya tabbatar cewa yana da guarantor. Idan muka gama census kuma kowa ya kawo guarantor, to duk wanda kuma za mu yi harka da shi za mu masa KYC, ya zama da cewa mun san waye. Ko da idan matsala irin wannan ta faru, kaga cikin sauƙi za mu tafi gurin jami'an tsaro mu je mu warware wannan matsalar cikin sauƙi insha Allah.
To, chairman, Sun da kuka zo wannan shugabanci aka zaɓe ka, kana jan ragamar babbar kasuwa, amma ba Kano ba, Najeriya, Afirka da yamma.
Na'am.
Me alaƙar ku da bankuna, wanda ita shi wannan kaya da ake baku yana fitowa daga bankuna kuma yana shiga? Ya alaƙa take, wani kuma ƙalubale kuke fuskanta?
To alaƙar mu da bankuna alaƙa ce mai kyau, wanda idan aka ce maka yau ba banki mu kamar kasuwar mu, to gaba ɗaya ma kasuwar in ka zo wayan za ka ganta. Kusan mutane ma hutu suke in aka ce ana banki yana hutu. To kaga muna da alaƙa mai kyau da su, kuma daidai gwargwado suna zuwa suna wayarwa da mutanen mu kai a irin abubuwa da suke tasowa. To amma muna da ƙalubale guda ɗaya, kamar yadda na faɗa a baya, cewa za a iya sa maka kuɗi, sai bayan ka sallama mutum ya tafi, kuma sai a zo a riƙe maka account a ce ai wannan kuɗin mara kyau ne. So ina roƙon bankuna, wannan babban ƙalubale ne. Ina son bankuna idan da akwai wani software da za su yi mana akan ɓangaren account ɗinmu, su yi mana ya zama da cewa duk sanda aka sa wani kuɗi wanda ake ya zama irin ana suspecting ɗin wannan kuɗin, ya zama na cewa si alerting ɗinmu, mu san cewa wannan kuɗin ba mai kyau ba ne ba. Kaga babu ka san wannan kuɗin ba mai kyau ba ne ba, za ka ɗau dukiyarka ba ka ba wannan mutum da ya zo kasuwanci gurinka, bare har daga baya a zo ana nema. Kaga salin alin zaka ce wannan kuɗi da ya sa maka ba mai kyau ba ne ba, ko dai ya janye kuɗinsa ko ya turo account ka maida masa kuɗinsa. Ina roƙon banki da Allah da Annabi su duba wannan in dai da akwai, tunda mun san akwai AI yanzu, artificial intelligence, Za a iya samun hanyar da za a yi mana wannan abubuwa.
Shaban, kana nufin kenan kuna fuskantar fake alert?
Muna fuskanta gaskiya. Bayan fake alert ma kuma muna fuskantar, especially a dala muka fi fuskantar wannan irin kuɗaɗen ƙasar waje, a su muka fi fuskanta, sai su turo kuma ya zama da cewa a ga ba a ga kuɗin ba. Amma ita naira, matsalar da muke fuskanta, za ka ganta kai confirming har ma ka kashe, amma sai kuma bayan wani lokaci sai a samu wannan matsalar ta cewa kuɗin ba mai kyau ba ne ko wani abu mai kama da haka.
To amma ai bayan wannan ma, mai girma ciyaman, ina ga idan ka ga kasuwanni a nan Kano, misali idan ka kalli makwabciyar ku nan Kwari, suna harkar suturu ne. Za ga kamfanonika waɗanda yake ko in ce masaku daga China ne, daga ina ne, suna taka muhimmiyar rawa wajen tallafa wa su 'yan wannan kasuwa ta fuskar samar musu da ci gaba a fili ko a ɓoye. Kuma waɗannan bankunan akwai hanyoyin da za ku bi ko sun nemi ku hakan ne domin a ce an gudu tare an tsira tare?